Assalamu alaikum ya jama'a. Sunana Professor Usman Yusuf. Ni ne babban sakataren hukumar nan da ake kira NHIS, hukumar asusun lafiyar ƙasa. So jama'a za su tambaya me yasa ne rigingimu da yawa a wannan ma'aikata. Da na zo daga America, na zo aka bani wannan aikin. Ban taɓa ganin shugaba ƙasa President Muhammad Buhari ba ya bani wannan aikin. Sadda ya bani wannan aikin, na yi alkawari, ba shi ne muwa ba, Allah da ya mu ne muwa, cewa zan riƙe wannan amana. Don wannan ma'aikata ce ta amana, wanda an ba ku kuɗi ka riƙe na amana, a taimaka ma jama'a sun je asibiti. Da na zo, dole in gane ya ma'aikatan nan take. Na zauna, sai in ɗauki takardu, ina zuwa ina ta karatu tsakar dare in gane kuɗi nawa aka sa cikin wannan ma'aikata, kuɗi nawa suka tafi, meye aikin ma'aikatan nan. Aikin da ma'aikatan nan ya kamata ta yi shine dukkan mu Najeriya, mutane yau 180 na miliyan ya kamata suna moriyar wannan ma'aikata. Amma abin da na gani ba kyan gani, miliyan mutane uku kawai. Na ce dalili, akwai wasu dillalai da ake kira HMO, to waɗanda NHIS ba mu ɗaukar kuɗi mu ba asibiti kai tsaye, sai mu ba waɗannan dillalan da ake kira HMO. Sai ga yadda ake yi da sai a ba su wannan kuɗin wata 3 kafin jama'a su je asibiti don su biya asibiti, amma ba su biya. Jama'a mu sai su je asibiti ana wulaƙanta su. Na ce in ji dalili, me yasa ake ba wa'annan kuɗi su ki biya? Me suke da kuɗin? Aka ce ko suna ajewa a banki wata 3 su dasa shi, ko kuma suna sayan fan da dala, ko kuma suna amfani da shi banki ya ba su bashi. Kuɗin jama'a fa. Jama'a na zuwa asibiti ana wulaƙanta su don ba a biya ba. Baccin kuma mu NHIS mun biya. Sai na ce laifin wane ne? Kaga dai mu ne NHIS, mu ya kamata mu kula, kuma ba mu kula ba. Duk wani lalacewa da ka gani laifinmu ne don ba mu kula ba. Na farko kenan. Su kuma HMO ɗin nan muna ba su kuɗi ba su badawa. Su kuma asibiti ba su kula da mutane. Sai na ce wai su waye HMO ɗin nan? Na zauna na yi bincike, na duba, na duba, na ga masu HMO ɗin nan manya-manyan mutane ne na 'yan siyasar da ta gabata, masu kuɗi. A ba su kuɗin jama'a maimakon su ba jama'a a biya asibiti, amma ba su biya. Na ce wani irin rashin imani ne wannan? Na ce to yadda zan yi, kuma dukansu ba su da lasin, duk lasin ɗinsu ya ƙare tun shekara 2016, wasu kuma tun 2013. Sai na tambaya na ce babban bankin ƙasar nan zai iya ba banki kamar Zenith Bank kuɗi bai da lasin? A'a, ni likita ne, ina iya zuwa asibitin aikin likitan ba da lasin. To me yasa kuke ba kuɗin jama'a ku ba wa'annan ba su da lasin? Me yasa? Sai na ce yanzu duk HMO a ƙasar nan in yana son ba shi lasin, sai ya je asibitin da yake aiki duka, ko dubu nawa ne, ya je ya anso takarda an sa hannu, babban likitan asibitin nan ya ce ba mu bin su bashi, ba mu bin su bashi. To yanzu sun lura cewa ba za su iya ba. Kuma yanzu manya-manyan likitoci suna bugo mani, suna sa mana albarka cewa wa'annan HMO suna biyan su, kuma za su biya kaf lillahi duka, dan ba kuɗin su ba ne, kuɗin jama'a ne. Sannan na ce ma manya-manyan likitoci a asibiti dole a riƙa kula da mutanenmu, don duk kuɗin da muke ba da za mu duba mu gani me ake yi da kuɗin. Ba mu ba da kuɗi ba don a sai manya-manyan motoci ko a je a biya albashi. Kuɗin NHIS ya kamata ya taimaka ma mutane in sun zo ba su lafiya a asibiti. To ya jama'a, ku tambaya ku ji me yasa aka ce an mai dakatar da ni aiki wannan Alhamis da ya wuce. Na gaya muku muna dubawa za mu ba su license ko? To duk mun gama, wannan Alhamis din ne zan je in gaya ma board in ce ga wanda ya ci license, ga wanda bai ci ba. Kuma wanda ba su ci ba din manya-manyan HMOs ne.
Saboda haka sai suka yi sauri suka ce sun dakatar da ni aiki, kama ma mutum ku don ba a san a sani, don ba a san a sani. To duka wannan rigingimun da kuke ji, HMOs ne waɗanda suke zalunci da waɗanda ba su biyan kuɗaɗen asibiti, duk suke haddasa wannan. Suna zaton in sun ce an sallame ni, an dakatar da ni aiki, kuma an ta jaridu, zai hana ni yin aikin da nike. Ba su san ni ba. Gaskiya ai dole a yi ta, kuma za mu ci gaba da yin ta sai sun biya kuɗin jama'a. Kuma aiki muka zo mai ma jama'a, daga ni har su. Duk ƙasan nan inda na je, daga Katsina har Asaba har Owerri har Ilorin, duk inda na je ina shiga asibiti in ga yadda mutanen mu ke wahala, in san dalilin da nake kan kujerar nan. Kuma duk mai wani matsayi a gwamnati, daga jiha har local government, ya kamata ya riƙa shiga asibiti ya ga yadda jama'a suke. Saboda haka duk suke biya ana ta wannan abu. Na ce inda sata na zo in yi wannan ma'aikata, ba za a ji ni ba. Kai mun shiru a ta satan yadda ake yi da kuɗin NHIS. Na faɗi, na ƙara faɗi cewa kuɗin amana ne, kuɗin da ya kamata a biya mutane su zo asibiti. To da duk rigingimun nan da kuke ci kaza da kaza kaza, duka wayannan HMOs ɗin ne yake biya don ba su san aikin da nake. Kuma aiki yanzu na fara, yanzu na fara. Zan zage damtse sai sun biya, zan zage damtse sai sun yi gaskiya, zan zage damtse cewa an ma mutane jama'a aiki. Kuma duk wani da ke aiki da su, manya-manyan mutanen nan, duk komin girman su ai ba su fi jama'a ba. Komin girman su ba su fi jama'a ba. Jama'a ya kamata mu yi ma aiki. A zo ana riƙe kuɗin jama'a, jama'a na wahala asibiti, mata na mutuwa, yara na mutuwa asibiti. Duk abin da za su ce su ce, ni na san zuciyata, kuma Allah da ya san zuciyata. In sata nake so, ba za ku ji ni ba. Sata kuɗin NHIS haramiya ne, kuma ba zan yi shi ba. Da ya jama'a, ku manta da duk abubuwan nan da mutanen nan suke cewa. Magana gaskiya shine ba a son gaskiya ƙasar nan, kuma za mu ci gaba da yaƙi. Yanzu aka fara, amma ba zan iya yi ni kaɗai ba. Ina buƙatar goyon bayan ku da addu'ar ku. Yanzu muka fara. Na gode ƙwarai da gaske.